بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الحسبة في المصيبة. Babin da ya zo na neman lada a cikin masifar da ta samu mutum, Allah ya kiyaye, da cewa ya yi haƙuri, sa'an nan ya mika wuya, ya nemi lada ga Allah Maɗaukakin sarki, to abin da ake nufi kenan. Eh. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أبو هريرة يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تحلة القسم. Yace babu wanda zai rasa ‘ya'ya guda uku, ‘ya'yansa da ya haifa su mutu, sa'an nan kuma ya shiga wuta, sai dai tahillatal qasami, warware rantsuwa. Wa in minkum illa wariduha, kowa shi ya tsallaka wannan sirati, abin da zai iya tsakanin shi da wuta kenan kawai, saboda wutar ƙarƙashin sirati take. Eh, za a kafa sirati, ƙarƙashin sirati akwai wuta jahannama da komai da komai, Allah ya kiyaye. Sa'an nan kowa zai zo ya tsallaka gwargwadon aikin shi, wani kiftawa da gani kaman wani kaza kaza, wani kaman ingarmar, kaman wani kaman saurayi dan shekara 40, wani kuma da rarrafe, wanda jan gindi, Allah ya kiyaye. Sa'an nan a ciki kuma akwai zabaniyawa da makata suna jawo wanda yake, sai su jawo shi a cikin wuta, Allah ya kiyaye. To wanda duk 'ya'yansa guda uku suka mutu, ya yi haƙuri, ya nemi lada ga Allah, sa'an nan ya mika wuya, sakamakon da Allah zai masa kenan. To shi yasa ake cewa duk masifa da take za ta samu mutum ba ta da daɗi, amma maslahatinka ne. Qul lan yusibana, ma mana lan yusibana illa ma kataba Allah lana. Idza qila laka fa ma'ana fi maslahatika, idza qila alayk thiqalun alayk, alaysa kadhalik? قال وحدثني عن مالك عن محمد بن أبي بكر بن عمرو بن حزم عن أبيه عن أبي النضر السلمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فيحتسبهم. Ba wanda zai rasa ‘ya'yansa guda uku cikin musulmai suka mutu, ya nemi lada a wajen Allah, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ya mika wuya, ya yi imani da abin da Allah ya sa ya same shi, sai Allah ya masa me? Illa kanu lahu junnatan minan nar. Waɗannan ‘ya'ya guda uku da suka mutu ɗin nan za su zama mishi garkuwa daga wuta, za su hana su shiga wuta. Faqalat imra'atu, sai wata mace ta ce inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin wata mace tana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ashe mata ba baya suke ba kenan ko? Sai ta ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aw ithnan, ko ƴaƴa biyu ne? Kala aw ithnan, ya ce eh, ko ƴaƴa biyu ne. Watakila ita ƴaƴa biyu ta rasa, kuma tana son ta shiga cikin wannan falalar, sai ta tambayi manzon Allah, ta samu shiga ko ba ta samu shiga ba? قال وحدثني عن مالك أنه بلغه عن أبي الحباب سعيد بن يسار عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي: ما يزال المؤمن يصاب في ولده وحامته. Mumini ba zai gushe ba ana Allah na jarabar shi da masifu akan shi, akan ƴan uwansa da danginsa, hammatihi danginsa, hatta yalqa Allah wa laysat lahu khati'atu, Har ya hadu Allah ba shi da kuskure ko ɗaya, ma'ana kafara kenan Allah ya mishi da wannan masifu. To an kwaɗaita ma mutane cewa in masifa ta zo abubuwan da take haifarwa kenan. To sai ce babu jami'il hisbat fil musiba. To za mu gani su waɗanda wannan matsalar ta faru a kansu yaya aka yi. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن ابن القاسم ابن محمد بن أبي بكر ابن محمد بن أبي بكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي ليعز المسلمين في مصائبهم المصيبة بي. وأي جاجا تام مسلمين akan masifar da ta same su na rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A jajanta ma musulmi, mana babban masifar da ta samu musulmi kenan, rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauki kayansa, ba wahayi baya sauka, ba tabbas cewa kaza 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 kaza, duk abin da ake kare duniya saboda babu shi kenan. Yace babban masifa kenan. Eh, farko duk Afirka aka yi mutuwa sai ga abu ya zama aiki babba. Da muka je Madina shekaru 40 da sama da kusan 50, a cewa ne ya mutu, a cewa har Malik Faisal ya rasu, daga zara an jan ne an gama kenan. Ce a yaya Madina wane ya mutu? Suka ce manzon Allah na kwance, kuma wa za shaurara? Manzon Allah na kwance, waye zai daga mutane hankali? To kaga maganar tasu kenan ko? Eh, waye zai mutu kuma ya daga mana hankali? Sai a yi abin da za a yi, aje a binne shi. Manzon Allah ma haka aka yi, aka ja ka binne shi. Har na Fatima ta ce ma Anas, kuka iya kuka zuba mashi kasa da hannayenku, kuka daga hannu kuka dawo gida? In wani ne sha ce ai ya zautu, kuma da gaskiyarta ta faɗi wannan. Eh, matsaloli sai haƙuri, sai addu'a ko? To farkon jami'ul hisbati fil musiba kenan, babban abin da za a jajanta ma mutum shine rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jibril ya daina saukowa Madina kenan da ba. Akwai babban masifa sama da wannan? قال وحدثني عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. أن كربو دغ أم سلمة ما تم منزون الله، ما تر منزون الله صلى الله عليه وسلم تشي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي من أصابته مصيبة فقال، duk wanda masifa ta same shi Allah ya kiyaye, sai ya ce kama amara Allah, sai ya faɗi kaman yadda Allah ya faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan kalma haka aka faɗa, allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta yadda da wannan magana, to amma sai abu ya daure mata hankali. Allahumma ajurni fi musibati wa aqbini khairan minha. Allah ka bani ladan masifata da ta same ni, ka musanya min abin da ya fi shi alkhairi. Illa fa'ala Allah zalika bi, sai Allah ya yi maka abin da ka nema, ya baka lada, ya musanya maka abin da ya fi alkhairi. Abin da ta faɗa kenan a lokacin tana Ummu Salama, ba matan manzon Allah ba ko? Qalat Ummu Salama, Ummu Salama lokacin tana Ummu Salamanta sai ta ce falamma tuwaffiya Abu Salama, a lokacin da mijinta Abu Salama ya rasu, qultu zalika, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta yadda da kenan, ta yadda kenan ko bata yadda ba? To amma sai abu ya daure mata kai. Summa qultu, sai annan ta ce wa man khairun min Abi Salama, wa man khairun min Abi Salama, wane ne yafi Abu Salama? Wa fi riwayati wa man mithlu Abi Salama, waye kaman Abu Salama? Kuma a lokacin a cikin sahabbai fa akwai Abubakar Siddiq, akwai Umar, akwai Uthman, akwai Aliyu, akwai almubashirin bil janna, Sa'adun, Sa'id ibn Auf, Talhatun wa Abu Ubaid wa Zubairun sadatul ghurar, akwai asharatul mubashirin bil janna suna nan.
Ta ce wa man khairun min Abi Salama, waye yafi Abi Salama? Wa fi riwayatin wa man mithlu Abi Salama, waye zai zamo min kamar Abu Salama? Wannan matan tabbas Abu Salama ya kyautata mata kenan, ya mutunta ta, ya bar ta ji daɗin rayuwa, ya kimanta rayuwarta, har ta zo tana tunanin yaushe ma za ta samu irin Abu Salama. To amma da yake ta yi imani da ayar da kuma fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce fa aqabaha Allahu rasulahu fatazawwajaha. Sai Allah ya mata haka, ya ba ta lada, ya musanya mata da rasulahu manzansa, fatazawwajaha. To yaya aka yi? Wa man mislu Abi Salama, amma tana da imani tun da aya ce ta faɗi wannan, shikenan ba yadda za a yi. Sai ce waye za, ina za a samu kamar Abu Salama? Sai ga manzon Allah ya aiko, yana me? Yana neman aurenta. Sai ta ce me? Don ka san mace ita ce mace, baka da yadda za ka yi da ita tun daga Hawwa'u har matarka da ke gidanka. Sai ta ce me? Eh? Sai ta ce a fada ma manzon Allah ina da uzuri guda uku. Ke da kike nema wanda ya fi Abu Salama, Allah ya baki. Menene uzurinki? A shaurara sosai sosai, in muna son mu dawo mu taimaka ma addini ko akwai hanya. Ta ce ku ce ma manzo Allah ina da uzuri guda uku. Menene uzurinki? Na girma, kuma ina da 'ya'ya, kuma ina da zafin kishi. Wa a'a zafi dan manzon Allah ya ce zai miki addu'a, Allah ya me? A'a, ya tafiya miki da zafin. A kishi ai ba yanda za a yi, ba yanda za a yi. Saboda Allah ya ce qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum. Wayannan abubuwa guda uku da ta faɗa, duk bazawaran da ta faɗi ɗaya a ciki gudu za a yi. Ba haka ba ne ba? Na girma, ina da 'ya'ya, sai ka ji ina son ta, tana da kyau, tana da hali, to amma 'ya'ya, to tana da 'ya'ya biyar, shida, bakwai, ta je ta jefa su juji ta zo ta aure ka, kai ma ta haifa maka biyu uku, in ka mutu ka rabu da ita, ta je ba na ta shiga tana jefar da 'ya'ya juji kenan don ta samu ayi aure. Abin da za a kalla kenan, kana so ka taimaka ma sunna, in kana so ka taimaka ma addini, sai ka taimaka ma waqarna fi buyutikunna ɗin nan. Ku ce manzo Allah na girma, duk mace da ta faɗi rage shekarun suke yi, ƴaƴanta ma sai shekarunta ne. Manzo Allah ce ku ce mata, amma ta girma dai, manzo Allah ya girme mata, to sai kuma me? Ƴaƴanki kuma manzo Allah zai ɗauki nauyinsu. Sa'annan zafin kishin da kike da shi, manzo Allah zai miki addu'a, Allah ya tafiya miki da zafin kishin. To shi sa in aure za ka yi don lada, don taimaka ma addini, wa'yansu abubuwa fa ba kallon su za ka yi ba fa. Wa'yansu abubuwa ba kallon su za ka yi ba. Kana santa, tana da addini, ta girma, wani lokaci ana buƙatar manyan ai. Ko lallai sai 'ya'ya, so yara kana da budurwa, budurwa mai shekara 18, 25. A'a, a kalli matsalar addinin ta yaya ta faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan shekara 6 bil abuwa hanyar Madina, za su je abin nan, sun je sun ziyarci akhwal kawunninsa Bani Zuhra, suna dawowa sai mahaifiyarsa ta rasu a hanya. Kafin ta rasu tana mishi wasiya, ya Muhammad kun rajulan, kai ka zamo namiji. Wannan ba karamar magana ba ce ba, saboda ka zamo mai taimaka ma addini a cikin gida, ka ƙarfafa gwiwar matar da ke zaman aure, kada ka ƙarfafa gwiwar matar da ke fita. Dukkanmu za mu zo, kowa zai kalle kansa, ya binciki kansa, ya gani ina yake. Ba haka ba ne ba? Na girma, ina da 'ya'ya, ina da zafin kishi. Ita girma sai tafiya bata, yana neman yariya. To ba kowane lokaci ake neman yara ba. Ina da 'ya'ya, duk ɗan da ka ciyar da shi a cikinsu Allah zai baka lada. Wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Innal ladzina kai in kai karasu ya kai zaka so ƴaƴanka su zamo, ba zaka so wani ya ɗauke su ya kula da su ba, kai ma sai ka kula da wayansu. Shi yasa dan ta girma ba illa bace, don tana da ƴaƴa ba illa bace. Mukallina na Khadija bintu Khuwailid, wacce da ita aka gina addinin, da ita aka kafa addinin, Yariya ce? Babba ce. Allah madaukin sarki, manzo Allah mahaifiyarsa ta rasu. Don a san muhimmancin mace matan aure. Sai ya zo ya kai lokacin da za a aiko shi manzanci, annabci, a bashi annabci da manzanci. To lokacin ba mace kaɗai yake buƙata matan aure ba, da Allah ya aura mishi budurwa wacce tafi kowa kyau a Makka. Yana buƙatar mace, mata, mace kamar uwa, ta hada sifofi guda biyu. Mace ce matan aure kamar uwa take a kuma a gare shi. Sai Allah ya aure masa wa? Nana Khadija bintu Khuwailid. To ya aka, me ya faru? Suna nan tare da manzon Allah bayan an je an yi kasuwanci an dawo. Sai manzon Allah ya tashi ya je shiga ina kogon Hira. Don Allah da budurwa ya aura yariya karama za ta fahimce shi? Za ta ce wannan ai bai ma san abin da ake ciki ba, ga budurwa ka je kana shiga kogon Hira, me ke cikin kogon Hira? Ba haka ba ne ba? Amma da yake Khadija hankalinta ya cika, ta mallaki hankalinta. In ya je kogon Hira sai ta yi me? Ta kai masa me? Abinci. Kaga tana matarsa kamar uwa. In ya dawo yana bukatan abin da uwa za ta yi sai ta yi. Ta riƙa sifa nawa kenan? Shi yasa da ya dawo daga kogon Hira yana zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, sai ta shika da gudu, sai ta yaya, ta lallabe shi, ta kama shi, ta dora a jikinta. Ya ce na jimma kai na tsoro abin da na gani din. Sai ta ce kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan. In budurwa ce za a kai nan? Eh? To ita ce farkon mace wacce ta yi istinbatin fiqhu kafin ma manzancin. Kalmomin ta kenan, kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan, mufassara da Hausa, kalla wai mai kenan? Har abba zai taba yiwuwa ba. Wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ina ta koyi wannan? Ina ta koyi wannan? Wanda zai zo yana karanta ayoyi da hadisai, shi aka je ana karanta mishi hadisai fa. Nana Khadija kenan. Ta yi istinbati, ina ta samu wannan ilimin? Karatu ta yi jami'atu Ummul Qura, Bayero University ta yi, SAS ta yi, ƙwarewa ta yi cikin rayuwa. Ta ce saboda kana mai abubuwa guda nawa ta yi? Kana kaza, kana kaza, kana kaza. Waɗannan abubuwa guda huɗu da shi ta kafa hujja ta yi rantsuwa da Allah, Allah ba zai tabar da mai wannan ba. Ta ce to bara mu gani. Sai ta kwaye kirjinta kaɗan haka ko kafarta. Kana ganin shi? Ya ce ba na ganin shi. Ya ce ba shaidani ba ne, mala'ika ne. Da shaidani ne ba zai kauce ma al'aura ba. To amma bara ka gani. Sai ta ɗauke shi ta je wajen wa? Warakata bin Naufal. Wace ce za ta ɗauki mutum ta je wajen malam a yi mishi addu'a a karantar da shi? Hajiya ko hajiyayye? Wa za ta yi wannan? Hajiya za ta yi. Sai uwa ta ce to ka gani, ka gani. Sai ta ɗauke shi suka je wajen Warakatu ɗan Naufal Ibnu Abdul Uzza. Ta ce isma min ibn akhika, ka shaurari ɗan ɗan uwanka. Budurwa za ta iya wannan? Karamar yariya za ta iya wannan? Inda hankalinta yake daban, da zarar ta ga ya je kogon Hira ma za ta shakka, anya wannan ko ya san abin da yake ciki ma? Ga budurwa ka barta ka je kana shiga kogon Hira, ko me ke cikin kogon Hira? Sai ya ce me kake gani ne, me kake? Sai ba shi labari. Ya ce hadha an-namusu allazi unzila ala Musa laitani fiha iz yukhrijuka qaumuka. Sai manzo Allah ya ce awa mukhrijiyahum? Qala ma jaa ahadun bimithli ma ji'ta bihi illa udhiya. Yace ina ma da zan zamo ina da kuruciya, ina da ƙarfi lokacin da mutanenka za su fitar da kai kasan Maka, da sai la'ansurannaka nasran mu'azzaran, da na taimaka maka taimako mai ƙarfi. Sai manzo Allah ce awa mukhrijiyahum, fitar da ni ma za su yi? Fitar da ni ma za su yi?
Ya ce ai ba wanda ya taba zuwa da irin wannan abin da ka zo da shi sai an yi ca a kan shi, wannan ya faɗa, wannan ya fisga, wannan ya to tun daga rannan aka fara hijira fa, zancen hijira kenan. Ba sai lokacin da musulman zuwa Allah suka hijira a aikace kenan suka yi, amma Warakatu bin Nawfal ya ba da labarin hijira tun kafin musulunci. To shi kenan sai Nana Khadija ta dawo da manzon Allah a gida. In aka ce zammiluni zammiluni, sai ta yi bai ta fashe da kuka, ta yi menene da menene, sai ta rufe shi. Tana da hankali, ta girma, ta kai shekara 40 aka ce. A lokacin tana aiki biyu ne, aikin mata da aikin uwa. Ai dai an san cewa wa za ta ɗauki mutum ta kai wajen malami ta ce gashi ai masa addu'a, uwa. Wa za ta ɗauki ɗa ta ce gashi a ilmantar da shi, uwa. To aiki biyu kenan ta yi. Sa'an nan manzon Allah ya dawo, aka ce shi kenan manzanci ya kun fa kumin laila illa qalila, annabci, qum fa anzir, manzanci. To shi kenan daga nan aka fara wannan gwagwarmaya har zuwa yau. Ba abin da Nana Khadija bata gani ba, ba abin da bata yi ba. Da a ce yariya ce karama, don Allah mas'alar za ta tafi haka? Eh? Ba za ta tafi ba. Shi yasa yariya na da lokacinta, babba tana da lokacinta. Yariya na da amfaninta, babba tana da amfaninta. Balle babba wacce ta hada waɗannan abubuwa guda biyu. Mace baya take a cikin rayuwa, ita ce farkon wacce ta yi istinbati. Za mu zo kuma akwai wata mace ita ma da ta yi wani abu mai ban mamaki. Ya ayyuha muzammilu qum al-layla illa qalila, shikenan nubbi'a bil muzammil wa ursila bil muddathir. Aka bashi annabci da qum al-layla illa qalilan, kaje kai ta yi. Ya ayyuhal muddathir, sai mai qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir. To manzanci ta an fara manzanci kenan. Isa malamai suka ce nubbi'a bil muzammil wa ursila bil muddathir. To daga nan matsalar ta fara ana tafiya. Mace ce ta fara kafin malamai su zo su yi fikihu su ce mace baya take ko ba ta da kima. Mace ce ta ita ta zo kafin ma manzanci ya zo, kafin manzanci ya zo ita ce ta yi istinbati da waɗansu kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da yariya ce hankalinta ba zai can ba, so take a zo a yi ta jin daɗi, ana menene, ana menene, ana jajibiri da wasan sallah, ba haka ba ne ba. To amma da yake wannan ta girma, tana kimanta waɗannan abu menene, tana kimanta waɗannan abubuwa, shi yasa ta zamo sifa guda biyu, mace mai kamar uwa, kuma duk kowanne sai da ta yi wannan aiki. Ba mace bace ba, mace ce. Khadijatu bintu Khuwailid kenan ko? Sa'an nan ga Ummu Salama abin da ta faɗa. Shi yasa in kana son ka yada sunna, kana son ka yada addini, a'a ba za ka taimaka ma fita waje ba ne, za ka taimaka ma zama gida ne. Ba surutu za ka yi ba fa. Ya za a yi ka taimaka ma zama gida? Ya za a yi? Eh?
Za mu ji akrama.
Eh? A yi mu'amala mai kyau a gida. Tana gidan aure shekara 20, 30, ta haihu 3, 4, 5, 7. Sai aure ya zama mata masifa, haihuwa ya zama mata masifa. Ta tuka tuwon har ta gaji, ta dafa shinkafa har ta gaji, ta yi gaisuwa sanda barka da dawowa, a dawo lafiya, ba abin da ba ta yi ba. Ita ce ta biyu a gidan, amma ba za ta fada a ji ba, ba ta da kima, ba ta isa ba, sai dai a sawata mata, sai dai a yi fushi da ita.
Akwai matsala.
Akwai matsala ko?
Gaskiya.
Kai ɗin nan kai ne za ka je da gemunka ko da rawaninka, wacce ta je ta zauna ofis ta iya ɗaura ɗan kwali, ta iya kaza kaza kaza, za a je a gaishe ta, a je a shiga. Tana kallo cikin talabijin ga mijinta ko ga wane wane wane, wacce ba finta ta yi ba, ɗan kwali ta ɗaura ta je ta zauna cikin teburi, shikenan an je an gaishe ta, har aka yi mata addu'a. Ba haka ba ne ba, baya faruwa, baya faruwa, ba daɗi mu tafi a tafi a tsallake.
Ba haka ba ne ba? Tana kallo cikin talabijin wacce ba fi na kyau ta yi ba. Ba yanzu aure shi zama masifa, ita da ta fita gashi ana girmama ta, ni ba ban cancanci a girmama ni ba. Sa'an nan kai ne kuma da asuba za ka dawo ƙarfe 6 na buga, za ka kama BBC, Voice of America, German, Faransa, kowa ne da wane ne. Tana jin ana Hausa kai da ita ke ba da labari, wacce ta je ta sheka ta je waje ɗin tana nan tana ba da labari. Na buga wayan tarho duk garinku, shugaban kasa, minista, gwamna, za tana da yancin ta buga wayan tarho ta tambayi kowa magana, ta faɗi abin da ranta ke so. Kuna ana dariya, ai ta iya, ai ta iya jarida, ai ta iya kaza. A don ta zama yar jarida ta samu daraja, don ta zama yar ofis ta samu daraja. Tana zaune gida ta haifi 'ya'ya 5, 6, 7, har yanzu bata kai a girmama ta ba. Gaskiya? Wai gaskiya ne, haka ne? Shi gaskiya yake, wai gaskiya ne. To shi gaskiya yake yi? Wai abin da aka faɗa gaskiya aka faɗa. To shi gaskiya ne yake akan faɗar wannan maganar? Sai a gani daga yau. Ba haka ba ne ba? Wallahi ta inda muke rusa addinin mu kenan, shi yasa masifu ta zo kowa ya kasa fita. Allah yana kallon kowa. Kana taimakawa ne a fita ko kana taimakawa ne a zauna? Aka ce wa karna fi buyutikunna, sai ka bar gidan ya zama wata aljanna. In aka ce ka bar gidan ya zama wata aljanna, ba lalle ba ne sai ko aljanna, ai akwai jannatul firdaus, akwai masu bene, akwai masu kasa. A'a, gwargwadon karfinka, kai dan kasuwa ne, kai mai albashi ne, ka bar gidan ya zama mata aljanna. Wacce take ita ce ta biyu a gidan, da zaran ka faɗi ka mutu, ita za ta yi kuka, ya wa Allah dawa aka bar ya zai da ƴaƴa, kafin gashi gari sai gari ya waye ta ba da labari. Har yanzu bata isa ba ta zama mutum ba a gidan, shi tsawa. Sai ta dafa shinkafan, har ta yi girki, ta durkusa, ta ajiye, ta yi a dawo lafiya, a sanda zuwa kaza, duk abin da ake ta yi, amma bata isa a girmama ta ba dan aure. Wacce ta fita je ofis kuma fa sai a je a yi mai hadda addu'a, a je a girmama ta. Zaman ranki ya daɗe ake cewa ko haka ne? To wannan ita ranta kar ya daɗe, ranta ta kai ta kenan ko ya ce ranki ya daɗe. To wannan ta gida kuma ita ranta kar ya daɗe, an gaji da ita kenan ko. Wallahi tallahi ta inda muke yada addinin kenan, muke wulakantar da addini kenan. Kuma Allah yana kallon kowa. Dole ka rabu da girman kanka, ka dawo kan shari'ar musulunci. Zafinka ne, al'adarka ce, da menene da menene. Akwai wanda kai Sayyidina Umar zafi, amma aka ce mishi ga aya ko hadisi yafi kowa sanyi. Sayyidina Umar yana khalifa, sai wasu yara suka samu wani kango suka ɓoye suna shan giya. Sai yayi mai, sai ya hauro. Eh, sai ya haura musu. Ba sun ɓoye suna shan giya ba ne. Suka ce khalifa mun yi ɗaya kai kai uku, mun yi laifi ɗaya kai kai laifi uku. Me ya faru? Allah ya ce watul buyuta min, kai ka hauro mana. Allah ya ce wala tajassasu, ka zo ka binciko mun. Allah ya ce a nemi izini, kai baka nemi izini ba, guda uku. Shi Sayyidina Umar ya hakura ala tilas. Suka ce mun ya khalifa mun yi laifi ɗaya, kai ka yi laifi uku. Me ya faru? Aka ce hatta tasta'disu wa tusallimu ala ahliha. Gashi ka hauro mana baka nemi izini ba. Ɗaya kenan ko? Eh, tunda sun ɓoye, ai mutum ya ɓoye yana barna, kar a takura mishi a bincike shi. In ya bayyana, ai da shauran kunya, ina ma nan ya ɓoye da shauran kunya, in ka takura masa sai fito da shi fili. Da kai da su da ni da ba mu su suke taimakawa na rayuwar Najeriya tana lalacewa. Tallatawa barayi ne, ai sun saci kuɗin gwamnati, shi ya zo ya zama abin kaman yabon su ake yi, ba wanda ke jin kunyan yi. To inda ba a son a kai kenan. Sayyidina Umar duk zafin shi, in aka ce mishi hadisi ko aya, haƙuri yake yi. To yadda ake so kai ma ka zama kenan, ba ka ce kai kafi ƙarfin kaza, kai kafi ƙarfin kaza ba. An fahimci wannan? In kana son ka taimaka ma addini ko sunna, ba sai za ka bukaci matarka ko bukatarka ka je ka ce mata ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in mace ta kwana mijinta ya fushi da ita ba ta tola mala'ikatu tal'anuha.
Sai ka ce ai manzon Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Za ta ji daɗi ko ba za ta ji daɗi ba? Ka faɗa kuma ka aikatar da shi a aikace. To ka ƙarfafa gwiwa a zaman gida kenan, ai addini, a hayayyafa, ai menene. Sa'an nan sai ka tausaya ma waɗanda suke fita ɗin, ki ce ke rayuwarki ba ta da karko fa. Wannan da ta zauna gida ɗin, kika zo kika fitine ta shekara 2, 3, 4, 5, mijinta na kallon ki ya fitinu, za ta hayayyafa. Lokacin da ta zo ta tsufa duk ta furfure, ba ta da kyan kallo, ‘ya'ya da jikoki lokacin suke santa, lokacin take jin daɗinsu. Ke kuma fa wannan kuruciyan iyakacin shi shekara 20 ko 15, inda ake zuwan ma ba a son ki yanzu, tunda ba ke kaɗai ba ce ba, wa'yansu kuma sun taso, ke kuma komanki ya shiga. Eh, komanki ya yi mai, komanki ya yi mai, ya yi mai, sababbi kuma suka taso da su ake. To a lokacin za ki zauna daga rannan zuwa mutuwanki, kullun takaici, kullun takaici, kullun takaici. Kin fitini mutanen shekara 5, shi yasa ake zabo su kyawawan mata. Duk namiji yana so ya ga kyakkyawar mace, a zabo su, su ne za su yi kaza, su ne za su yi kaza, su ne za su yi kaza. Duk wallahi tallahi shiriri ta ake. Wai kana ɗan Kano, haifaffen Kano, ka tashi Kano, wai za a zo a yi wasan kwaikwayo a nuna maka al'adun mutanen Kano. Al'adu, eh? Ko ɗan Kano ne, abinda ka tashi ciki za a zo a yi wasan kwaikwayo a koya maka? Ai ba a koya ma mutum al'ada, tashi yake a ciki, tashi yake a ciki, bai san ma yadda aka yi haka ya gani, ai ga ana yi. To in aka zo za a yi ɗin, kashi 90% abinda ake koya maka al'adun turawa ne, ba al'adun bahaushe ba ne. Za ka kyawawan mata ne, duk namiji yana so ya ga kyakkyawan mace, ba haka ba ne ba? A kawo wacce, a kawo wacce, a kawo wacce, su suke yi, sun iya ɗaura ɗan kwali, sun iya ɗaura atamfa, kana kallon su sai kai ma ka manta. Ka buɗe talabijin, matarka na zaune, kana kallon waɗancan da suke ɗaura ɗan kwali, tana kallon ka, ya kake jin daɗi. Ka manta shi ɗan ya manta, ba haka ba ne ba? Ba ya faruwa. In ma kwa so sai a tsallaka. Yaya? Ka manta, tana kallon ka. Ita ma in ta ji ta koyi ɗaura ɗan kwalin haka za ta yi waje zaman addini, zaman aure, zaman da ita gida. To waɗannan da kake gani masifa aka kawo maka. Saboda ɗan adam yana so ya ga abu mai kyau, yana so ya ji mai, yana so ya ji mai, yana so ya ɗanɗana mai abu mai kyau. To sai shari'a ta yi ma ka'ida. Al-idrak wal wujdan wan nuzuwa. Al-idrak, ka ga motar mai kyau, ka ga motar mutum kyakkyawar mota mai kyau, ba wanda ya hana ka kalli mota mai kyau, ka ji daɗin kallon mota mai kyau, shine alwujdan kenan. Yaushe za a hana ka? In ka ɗaura hannu za ka ɗauka, sai a ce ka ɗaura hannu akan hakkin wani. Ka ga gida mai kyau, da shari'ar musulunci da al'adu da shari'ar Najeriya, akwai shari'ar da ta hana ka ga gida mai kyau, ka ji daɗin kallon. Yaushe shari'a za ta yi aiki? In ka ɗora hannu, ya ce ka ɗora hannu akan hakkin wani. To lokacin shari'a za ta yi aiki, al'adu za su yi aiki. Menene abu ɗaya aka hana tun daga farko? Kada ka kalla, balle ka ji daɗi, balle ka ɗora hannu. Sai aka ce wa kullil mu'minina yaghuddu wa yahfazu. To tun da aka faɗi wannan, sai suka san ashe ana son a halaka maza, to yadda za a yi kenan. Sai a je a zabo mata waɗanda suke kyawawa, a koya musu ɗaura ɗan kwali, su je yi musu ake yi. Kai da kanka da kaga wannan ɗan kwali, ka san mace za ta zauna kuma ta ɗora hannunta ta yi wannan ɗan kwali ba, ɗaura mata aka yi, biyan kuɗi aka yi. Saboda me? Saboda kai a tayar maka hankali. Kwana nawa ne? Shi kenan ke ma ƙuruciyar ta ƙare, ba wanda ke kallo, ba wanda zai nemi inda kike balle ya kalle ki. Yaudarar ki suka yi, cin amanar ki suka yi, kai kuma suka yaudare ka. Ga mace da ka ajiye ta tana haihuwa, tana maka abinci, ta dafa tuwon, ta dafa shinkafan, ta durkusa ta ajiye har ta gaji, har yanzu bata isa ka mutunta ta ba.
Ta burge ka ba, ka girmama ta ba, sai in ta fita ofis, sai in ta fita cikin wasan kwaikwayo, sai in ta fita ta je tana ba da labarai, sai ka manta kana wauta baka sani ba, kana taimakawa a rusa gidaje kidan. Haka ne? Haka ne? A tsakani da Allah. Eh, gaskiya ne? To mu kuma da gaske muke cewa gaskiya ne din? In Allah ya yarda, insha Allah, insha Allah, tabarrukan aw shakkan.
Kima ta mace, malam, yanzu a nan Kano an samu wata ƙaramar hukuma ta yanke abubuwa da za a kai na aure.
A wannan duk shiriri ta ne suke, duk shiriri ta ne suke. In ana son a gyara, gyara za a yi. In kana son ka gyara, ka san yadda za ka gyara. In yana so ya gyara, ya san yadda zai gyara. Sun yaushe muka faɗa muku wannan da ake son a hana kabo kabo, an hana. Akwai shakkiyanci, akwai shakkiyanci sama da shakkiyanci yan kabo kabo tsakani da Allah ba. Da aka tashi hanawa fa, eh, rana ɗaya ka hana. A'a, wannan ba shine hanyar gyarawa ba, ai hanyar batawa ne wannan. Yana son makami, to a tambayi matarsa yaya suke a gida, a nemi clearance. Gwamna ba zai bashi makami ba sai an tabbatar da matarsa ta ce abin da yake ci sai muke ci, yana mutunta gida. Siyasa yake so, me yake so, menene da menene, a tambayi iyalansa. Ko yaya, duk yadda aka yi mutum zai zama mai za a yi mai dole dole za a gyara. Amma aka bar komai kara zube, kowa ya abin da zai ga dama, to me zai hana wannan abubuwan da ake yi? Ba abin mamaki ba ne ba fa abubuwan da ke faruwa ba fa. Abin mamaki shine abubuwan da ke faruwa ya zama ba su ke faruwa ba, shine abin mamaki. Saboda shimfida aka yi na su faru, me ya hana su faru? Ai dole su faru, ai dole su sai su faru. Kowa ke son ya gyara, ya san yadda zai yi. Addinin Allah ne, sai wanda Allah ya rufa ma, sai wanda Allah ya taimake shi ne yake binciken ya za a yi a gyara. Ai yau daga yau kuma mun san cewa rayuwarmu a fakaice ita ke ƙarfafa gwiwar mata su fita ko? Suna karya gwiwar matan da ke zaune gidan aure ko? Haka ne? Haka ne? Kaifa? Yaya? Sai dai a ce ba daɗi. Haka ne? ‘Yan rigima ba su yadda ba su. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد أنه قال ya ce ga wata kissa kuma wata mata mai ban mamaki. Halakat imra'atun li, wata mata ta tara su. Fa'atani Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, sai Muhammadu dan Ka'ab al-Qurazi ya zo yu'azzini biha, ya jajanta mi, yayi min ta'aziyya. Faqala, sai ba da labari. Wannan hadisi sai da malamai suka jinjina ma Imamu Malik ƙwarewan shi cikin sanin labaran bani Isra'ila da qisasul sabiqa da abubuwa duka, suka jinjina ma Imamu Malik. Faqala, sai ya ce abin da ya faru shi, innahu kana fi bani Isra'ila rajulun, sai a jalayi ya ce a cikin bani Isra'ila akwai wani mutum faqihun, nawa kenan, alimun, abidun, mujtahidun. Duk wannan darajarsa ce. Wani babban malami, fakihi, malami, abidi, mujtahidi. To za mu ga yadda mace ta sa ya dawo taitayinsa. Wa kanat lahu imra'atun, shi wannan malami mujtahidi faqihin yana da mace. Wa kana biha mu'jaban walaha muhibban, yana santa kuma ya fitinu da ita. Mata masa kirki zai so ta, zai fitinu da ita. Malami kenan, mujtahidi, abidi, yana son matarsa kuma ya fitinu da ita. Famatat, sai ta rasu, sai ta mutu. Fawajada alaiha wajdan shadidan, sai ya samu bacin rai, ya samu bacin rai, ya samu bacin rai akan mutuwar da ta yi, ya shiga wani hali har ya kusa zautuwa. Walaqiya alaiha asafan, ya ji ba daɗi, hatta khala fi baitin wa ghallaka ala nafsihi wa ihtajaba minan nas.
Saboda tashin hankali sai ya shiga gida ya kulle, ya rabu da haɗuwa da kowa, almajirai duk kowa ya haƙuri yana waje. Falam yakun yadkhulu alaihi ahadun, ba wanda ke samun dama ya shiga masa. Wa inna imra'atan sami'at bihi, mahallu shahid kenan. Wa inna imra'atan, sai wata mace kuma sami'at bihi, ta ji labarin ga wani babban malami, alimi, mujtahidi, fakihi, abidi, matarsa ta rasu, ga halin da ya shiga ciki. Faja'atu, sai ta tashi ta ce zan je yi masa gyara a cikin iliminsa da fikihinsa da ijtihadinsa da ibadarsa. Faqalat, sai ta zo ta ce inna li ilaihi hajatan astaftihi fiha. Ta zo ƙofar gida, ina da buƙata zan ga malam, na zo yin fatawa ne kuma ba na son wani ya shiga tsakanin mu, bakina da kunninsa. Laisa yujzini fiha illa mushafahatuhu. Fa dhahaba an-nasu wa lazimat babahu. Wannan ya zauna ya zauna ya gaji ya tafi, wannan ya zauna ya gaji ya tafi, ita kadai ta saura bakin ƙofa. Wa qalat mali minhu budd, tace ba yadda za a yi sai na hadu da shi yau, ban yadda a yi iso ko wani ya ce a'a, so nake yi mun magana da shi mushafahatan, bakina da kunninsa. Fa qala lahu qa'ilun, sai aka je aka ce mishi inna hahuna imra'atan aradat an tastaftiyaka. Aka je aka ce to akramaka Allah, ga wata mata dai ta kiya ta nace wai so take ta gana da kai, ta tambaye ka, ta yi ma fatawa, kuma so take tsakanin kai da ita, bakinta da kunninka. Wa qalat in aradtu illa mushafahatahu wa qad dhahaba an-nas. Tace ba abin da nake so sai dai magana bakina da kunninsa, kowa ya tafi. Wa hiya la tufariqul baba, tana tsaye bakin ƙofar gida tana zaune. Fa qala i'zanu laha. Da ya duba ya bincika ya rasa yadda zai yi, ce to kuma ta shigo. Fa dakhalat alaihi, sai ta shiga. Fa qalat, sai ta ce inni ji'tuka astaftika fi amri. Ta ce ni na zo maka ne in tambaye ka wata mas'ala, wani al'amari, na zo yi ma fatawa ne. Qala wa ma huwa? Sai ce menene al'amarin da kika zo ki tambaya? Malami ne, fakihi ne, mujtahidi ne, abidi ne, daraja nawa? Huɗu. Qalat, sai ta ce abin da ta faɗa yadda ta warware matsalar, za mu sake dawowa kuma mu ga sifofinsa, ta cancanci wannan sifofin ko bata cancanta ba. Sai ta ce inni ista'artu min jaratin li hulliyan fa kuntu albasuhu wa u'iruhu zamanan. Ta ce akramaka Allah, na ari gwalagwalan makociya, na je ina amfani da su kuma ina ba da su aro. Thumma innahum arsalu ilayya fihi afa uaddihi ilaihim. Sai yanzu suka turo suka ce in ba su kayansu, zan ba su? Fa qala na'am, ya ce eh, me zai hana? Wallahi. Fa qala, sai ce innahu kad makatha indi zamanan. Tace kayan fa sun jima wajena da na yi aro, ina amfani da su, ina ba da aro. Fa qala zalika ahaqqu liraddiki iyahu ilaihim. Ai kasancewar sun jima a wajen ki, kin mora kin ma da shi ne yasa suka cancanci ki mai da musu kayan su. Hina harukihi zamanan, tunda sun baki aro ya ɗau lokaci. Fa qalat, mahallu shahid, sun ce ay yarhamukallah, yarhamukallah, afata asafu ala ma a'araka Allah. Yanzu zaka ji zafin abin da Allah ya baka aro ya karɓi kayansa. Thumma akhadhahu minka wa huwa ahaqqu bihi mink. Yanzu zaka yi tashin hankali, zaka ji bacin rai, Allah ya baka aro ya karɓi kayansa kuma ya fi ka son wannan kayan. Fa absara ma kana fihi, sai ya dawo cikin hankalin shi ya fahimci me take nufi. Wa nafa'ahu Allah bi qawliha, wa nafa'ahu Allah bi qawliha. Kana rajulun faqihun alimun abidun mujtahidun. Ita ma za ta cancanci wannan sifofi ko a'a? Eh? A'a.
Ba za ka ce ta fi shi cancanta ba, sai ka ce shi faɗa aka yi waɗannan sifofin ya cancance su, ita kuma a aikace ta yi kuka gani. Ba haka ba ne ba? Mace ce kenan, ba mace bace ba? Ta samu babban malami mene da mene da mene. Auna wannan da Nana Khadija bintu Khuwailid da wane da waye da waye da waye. Kaɗan daga cikin abubuwan da ake gani. Sai ai mai? Ha, ba a ce sun ɗaura aure ba dai, amma dai ana nuna cewa ta isa ko bata isa ba, tana da kaifin hankali ko bata da kaifin hankali, tana da fikihu ko bata da fikihu, tana da ijtihadi ko bata da ijtihadi. Haka Khadijatu bintu Khuwailid. Babu ma ja'a fil ikhtifa, babin da ya zo na tonan kabari. Saura minti na?
Saura minti.
Minti 7?
Ai guda biyu ne kaɗai insha Allah.
Babu ma ja'a fil ikhtifa, masu hakan kabari. Ba hakan tunan kabari kenan na bash. Masu hakan kabari lada suke samu da albashi da mai ya dace. Amma mutum ba an kabar an binne mutane kuma wa'ansu je su buɗe su ɗe, shine aka ci, shine maganar su ake yanzu. Ai an manta da rahimallahu nabash al-awwal ko? Eh? Ana tune ko an manta? Rahimallahu nabash al-awwal. Ana tune? Wani mutum aiki shi ne an je an binne mamaci sai je tone, sai ya ɗauki likafanin, sai je ya sayar. Sai rayuwarsa ta zo ta kai, ya zo ya ga ya kai ƙarshen rayuwa. Sai tara 'ya'yansa ya ce, kwaga kun ga sana'ata da nake yi ba ta da kyau, kar wanda ya gaje ni a ciki, kar ku koya. An fahimta? Yana sane. Waye ke duk abin da ake, waye ba sane ke ba? Waye bai san abin da yake ciki ba? Waye ke abin ba sane ba? Eh? Duk ana sane. Ko girman kai, ko al'ada, ko ji da menene, ko wallahi suke halakar da mu. Suke halakar da mu. Yau in ba ka kalli tarifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habati min kibri. Duk wanda ke da girman kai ko da kwatankwacin jankiya shi ne ba zai shiga aljanna ba. Sai suka ce ya manzo Allah, mutum na so ya sa riga mai kyau yana cikin girman kai? Ya ce a'a. Mutum na son takalminsa ya zama mai kyau, hancin takalmi, ya ce ba shi ne girman kai ba. Mutum na so ya tara ƴan uwansa, abokansa, a ci abinci mai kyau mai daɗi, yana cikin girman kai? Manzo Allah ya ce a'a. Sai suka ce ya manzo Allah, wai me ya girman kai din? Suka ce to ya manzo Allah, me ya girman kai? Sai manzo Allah ce me?
Batarul haqqi wa ghamtun nas.
Kin gaskiya da rena mutane. Kin gaskiya da rena mutane. Akwai wanda duk na lura da kowa fa. Akwai wanda an kai wata magana sai su fitar da hankalinsu, su canza suna hankalinsu koma wani wuri, ba sa son ji. To kuma ba yadda za a yi sai an ji. Suka ce to ya manzo Allah, me ya girman kai? Ya ce kin gaskiya da rena mutane. Kai da matarka ba ka son gaskiya kuma ka rena da ita. To ya za ka yi ka kwaci ka gyara ma kanka wannan abubuwa? Girman kai dai an kin gaskiya dai an jima ana yi. Renawa dai ta zamo ita ce ma ta fi cancanta a rena ta da kowa. Kuma ita ce ta biyu a gidan kai da chairman, ita ce mai. Ko biyu ne wallahi, ita ce ta biyu a gidan wacce take dole wajibi a shaurare ta, da ita aka tara 'ya'yan gidan. Amma sai ga 'yarka da ka haifa ta girma, ka fi ganin mutuncinta da matarka uwarta ta haifi. A'a, to ƙarya kenan aka yi. Yakan faru?
Yana faruwa malam.
Yana faruwa? Ya aka yi? Yana faruwa?
Wallahi.
Eh?
Yana faruwa.
Kana tattalin 'yarka ko? Eh? Shawar eh? A. Ya fito fili?
Da yarsa ta shiga sakandare, shi fara sa asusu, yana sa asusu kafin ta kai aure ya tara kuɗin da zai sai mata wane ne da wane ne da wane ne. Amma akan ₦500 shi da matarsa uwarta sai a yi ɗauki ba da yana faruwa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب،